الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To bayan wannan, kamar da yadda ya zamanto wai abin da ake caji ne da tsoka tayar kullum, nasiha ce wadda muke faɗakar da juna, muke zaburar da juna, muke ankarar da juna. Ko dai abin da yake mai kyau ne mu tuna wa junanmu, mu dage a kansa, wanda yake kuma na ba daidai ba mu gaya wa kanmu gaskiya ta yadda za mu kauce masa domin gudun fushinmu da Allah. Idan Allah ya fushi da kai, ka yi hasara. Idan ya fushi da kai, za ka fuskanci fushinsa, ka fuskanci fushinsa, to za ka fuskanci uƙubarsa. Ka fuskanci uƙubarsa kuma ba za ka iya daure mata ba. Shiga ta ko faɗawarta ko a uƙuba ta duniya ba daɗi, balle uƙuba kuma ta lahira, wanda duk wanda ya fuskanci wannan fushin to ya fuskanci mummunan makoma. Ita kuma mummunan makoman nan to mun sani wuta ce, Allah ya kare mu. To mu lallaba kanmu, mu lallaba tsarin mu, mu lallaba addinin mu, mu kiyaye dokokin da aka sa mana ta yadda za mu kauce, kada mu bari mai afkowa ta afku gare mu. Idza waqa'atil waqi'a, da ta riga da mu ta afka da mu, to shikenan ta riga ta ɓaci. Ababen da za su nuna maka ɓacin nan suna da yawa. A tuni wasu sun riga sun gabata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya isar da manzanci ya tafi, ya afkuwa ta riga ta gama afkuwa, domin saƙon ya zo maka. Alqur'ani ya sauka, an kammala saukar da shi, ya kuma zo gare ka. Wannan ma mai afkuwa ta riga ta afku, an maka wa'azi, an gaya maka Allah ya ce, annabi ya ce, wannan ma mai afkuwa ta riga ta gama afkuwa. Don haka da ababai da yawa da wanda za su zo na gaba, mutuwarka da sanda za ka je ka a cikin rami, mai afkuwa ta riga ta gama afkuwa. Ran da za tsaya gaban Allah domin ya hisabi, mai afkuwa ta riga ta gama afkuwa. Don haka hattara shi ne abin da yake kan mu baki ɗaya. Mu taka tsantsan da rayuwa, mu ba wa addinin mu kulawa, mu kula da abubuwan da ake gaya mana na alkhairi. Ana cewa meye meye meye, wannan baya nufin tozarci, baya nufin damuwa, baya nufin tada hankalinka, baya nufin saboda haka shikenan ka ji haushin wanda yake gaya ma ko kalmomin da ake faɗa ɗin saboda haka su tunzura ka. A ƙauna ce, soyayya ce, tsira ake nema maka. Da haka wannan ita ce manufar. Haka abubuwan da ake ta gaya maka ɗin, wannan mara kyau ne, ka bari, ka daina, kar ka yi. Ana gaya maka saboda ƙauna da soyayya, domin me? Idan aka barka ka faɗa ramin ba za ka iya fitowa ba. Don haka maganin kada ya kada a soma, kuma rigakafi ya fi magani. Gare ya zama na cewar a ce ka kiyaye abin da zai afka ka cikin wannan bala'in, maimakon daga baya a ce tsamo ka aka yi, a nema sannan a nema fifita, ana danganta ka zuwa ga asibiti ko likitoci domin su duba ka su yi maka magani. Mu ji tsoron Allah, mu kiyaye Allah, mu yi abin da yake na daidai nan, mu yi abin da yake na ka'ida. Mu daurewa dukkan abin da ake gaya mana na ibada. Ibada ita ta kawo mu, ibada ita muka zo yi, ibada ita za mu yi, ibada ita ce mafitan mu. Kada ya zama na cewar mu dinga kasala, mu dinga ja da baya, musamman abin da ya shafi ibada ta sallah ɗin nan. Ita ce farko, ita ce muhimmiya. Da haka an gaya mana, an maimaita mana, mai yunƙura mu tashi, musamman maza. Ku ji tsoron Allah wajen ƙoƙari da himma zuwa sallah. Kana da iyali, lalle ka tabbatar da matarka tana cikin iyalinka, ka tashe ta ta yi sallah, ka umarce ta da yin sallah.
Kana da 'ya'ya, lalle 'ya'yan nan ka tsaya a kansu wajen lalle su kula da sallah, sai sallah. Allah da kansa yake faɗin wa amur ahlaka bis salah wastabir alaiha, lalle ka umarci iyalanka da yin sallah da yin dauriya da yin haƙuri game da sha'aninta, dan sai an daure. Amma da yawa yawa mata sukan kawo ƙarar mazaje yadda wallahi sai mutum ya kwanta. Ko jiya akwai wadda take gaya mana sai ƙarfe 9 mijinta yake tashi, 9 na safe, kuma yana da gandama gandaman yaya har da samari. Dan ta ce ɗayan ma da yake tun da ba ita ta haife shi ba, riƙo take yi, shekararsa 20. Amma su ma haka suke akan wannan ɗabi'ar, ba su tashi ba sai ƙarfe 9. Haka ubansu yake, haka su ma suke. To don Allah, wannan wace irin lalacewa ce? Me zai gaya wa Allah? Wani bayani zai yi? Ta ina yake tunanin zai fita? Ta ina zai kare kansa? A ce mace ita ce za ta tashe ka, kai ka sai takamar ni mai iyalai ne. Da an ce waye mai iyalin sai ya zo yana hura hanci, yana takama, yana kumfar baki. Gida ne in aka ce wani lokaci a gidan wance, gidan matarsa, yana jin haushi. To ina ga kuma shi kenan zo an ce a'a, yanzu ba shi ne mai iyali ba, ita ce mai iyali. To gaba ɗaya kusan wannan abubuwa na tarbiyya na koyarwa, wallahi an tattara da an bar wa mata, su ne shawuya. To kai da ya kamata ka riƙe damarka, ka riƙe darajarka, yadda kuma za ka yi kima a idan iyalin naka, to amma sai ka ki. Wannan ba daidai ba ne. Sallah ba wasa ba ce, sallah ba wasa ba ce. Ka tsaya ka dage ka yi, iyalanka ka dage su yi, da haka ne gidan zai haske, da haka gidan zai rayu, da haka gidan zai daraja, da haka gidan zai martaba, da haka gidan zai zamanto abun soyuwa idan kowa. Kana son ka yi farin jini, kana son iyalanka su yi farin jini, gidanka ya farin jini, amma ta yaya za ka samu wannan? Wallahi sai ka bi Allah, sai kai da gaske. Yi da wasa ba zai sa ka samu wannan abubuwan ba. Wani maganar ka fitar da kuɗi, kana da ka sai maganin farin jini ko a baka abin da zai sa ka farin jini, wallahi ba zai sa ka farin jinin ba. Babban farin jini ka bi doka ta Allah. Idan Allah ya kaunace ka, to duk duniya ma sai ya jeho wannan ƙaunar. Saboda haka kowa ma sai ya yi wannan kabulin, kowa sai ya ji a ransa yana ƙaunar ka, yana son ka. Wannan me ya kawo haka? Binka da Allah, har ka samu soyuwa a wajen Allah. Na filfilin nan da muke raina su kansu ba ƙaramin alheri suke janyo mana ba. To amma hatta waɗannan na filfilin, to farilla ma ta gagara, ballanta na nafila. Allah Allah yake dama sallah ma ta yi, in yayi ya gama ma ya dinga mita kenan, mun dai sauke dai mun huta. Ko ya sauke ya huta, me ka sauke? Inda ka san narka mar kaya aka yana yi yana surutai, eh shi kenan dai, ai alhamdulillah. To duk me wannan? Ba shauki, ba jin kana buƙata, ba jin kana so, amma ka ji kullum kana cikin kwaɗayi malam, da sha'awa da sonka da addini, kana kazar-kazar, kana himmatuwa, ba kai kamata. To wannan ne zai sa gaba ɗaya jinin jikinka malam sai ta gudana akan addini. Ko ina kai yankura, saboda haka addinin bai maka wahala, kuma sha'awarsa kake, marmarinsa kake, kuma son zuwarsa kake. Shi yasa sahabbai suka gama morewa, suka yi mana nisa. Kuma abin da ake cewa wutsiyar raƙumi ta nesa da ƙasa, to haka sahabbai suka zame mana. Su yanzu gashi nan, yanzu mu wata ɗaya da ɗan wani abu ya rage za a fara azumin Ramadan. Amma wa kaje yana roƙon Allah, Allah ka riskar da mu, kai abin fa ya taho fa, za mu more, za mu samu lada, za a yi aikin alkhairi, za a yi ta sallah, za a yi ta karatun alkur'ani, ai za a yi tafsiri, ai za a ciyar, ai za a yi sadaka, ai za a yi kaza, za a yi kaza. A'a, shiru kake ji gom. Yanzu sai lokacin ya taho dab da sai au, har ma ya zo, eh ya zo, har za a fara, eh za a fara. Wa zai jira ka? Ko kai da ko karkai da ko kana so ko baka so, ya dai riga ya zo. Amma sahabban nan wata 6 dindi suna cike da farin ciki, suna cikin murna, suna ta addu'a. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allah wai Allah ya kai mu, Allah ya kai mu, Allah ya kai mu. To yanzu wanda yake da wannan burin, me kake tunani a ransa na abin da yake ƙoƙarin tsara wa kansa jadwalin ayyukan alkhairi da zai? Allah ya gama komai kenan. Sallah ba za ta wuce shi ba ta jami'i, tarawih ba zai wuce shi ba, tsakar dare ya tashi ya ta zabga salloli, wannan duk ba za su wuce shi ba. Yin azumi, kyakkyawan azumi, lafiyayyen azumi wanda Allah zai karɓa, kai ka san mai shauƙin nan ya gama shirya masa. Me zai bayar dan ya ciyar da wani mai azumin ya samu falala da albarka?
Ya gama. Shine zaka je ka tarar da su malam gashi nan, kaga wani ya ɗauka zai ciyar da mutum 100 a rana, wani zai iya ciyar da mutum 1000 a rana. Ya gama wannan shirin. Wannan shine zahaba ahlu duthur bil ujur. Masu wadata, masu arziki, masu kuɗi sun tafi da lada malam. Su zo su yi sallah tare da ku, kuma sannan su zo wajen ciyarwa kuma su fi ku, su ne da gidan gaba. Duk sun kakkame. To sun ɗauki halin sahabbai ne, su kuɗin baya rufe masu ido ko ba sa damuwa, kuma Allah Allah suke irin wannan lokacin ya zo. Irin su Saudiya nan ka je wallahi duk sati ka ga Litinin, ka ga Alhamis, ka ga irin hidimar da ake wajen buɗe baki. Ba ruwansa kana azumin baka azumin kai ne zo zauna ka ci. Su fatansu da burinsu su ciyar ɗin. Allah ga wannan ciyarwa saboda yadda Allah yake son bayan Allah su ciyar da mutane. To lokacin azumi ai shine gagarumin lokaci na ci da bayan Allah, na faranta musu, na sa musu wani abu a cikin zukatansu, ka ba da dabino, ka ba da fiye wata, ka ba da abinci a ci, ai maka addu'a a ci, ai farin ciki a ci, a ji daɗi. Kai kuma sai Allah ya barka haka, kai ta wahala. Ayan ka ciyar sai Allah ya ci da kai. In ka bayar ka ba shi rance sai ya biya ka. In ya tashi biya ba abin da ka bayar zai baka ba, a'a, da dubun dubatar ko miliyoyin abin da ka bayar zai zo maka da su. Riba ce kan riba. Amma ina alƙur'anin manzabar, sallar manzabar, ciyarwar manzabar, ta ina Allah ya gaya mana tijaratan lan tabur fa eh magana fa wace ne allazina yatluna kitaballahi ba wa aqamu sala wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya sayarjuna tijaratan lan tabur. Abinda zaka samu kenan waɗannan da suke karanta littafin Allah. Yaushe rabanka da alqur'ani? Yaushe rabanka da wayar ka buɗe alqur'ani ka karanta? Yaushe rabanka da ɗauko shi ka bar shi da yayi ƙura, ya zama abin da ya zama? A masallatan ma sai dai ka kalle shi ka wuce. Me kake yi? Ayoyi nawa kake karantawa a kullum? Ba ka yi. To kai saboda alherin da yake ciki. Waɗannan da suke karanta littafin Allah, in ji Allah, wa aqamu sala, sannan suka tsayar da sallah, sun zo sun yi ta kamar yadda take, sallah mai kyau, ba sallar ganin dama ba, ba wadda zaka zo kana sauri sauri ba, ba wadda ka fito a guje ba, saboda kai ba za ka iya daurewa ka tsaya ka bi liman ba. A an ya tsere maka ya dago, saboda ka gara ka taho. Annabi ya ce kar ka kuskura ka taho hajaran majaran ɗin nan, pap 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 pap, ka fada cikin masallaci. Annabi ya hana, ya ce ku zo mata kuna masu nutsuwa, amma daraktum fasallu wa ma fatakum fatimmu. Kun samu to iya abin da kuka samu kai ku tashi ku ciko. To shi yana bakin cikin ya tashi ciko wannan sallah, haushi yake ji, pap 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 pap, Allahu akbar, Allahu akbar, yake nan ba nutsuwa, ba tsari, ba kintsi, ba mutunci, shi ko a jikinsa. To annabi ne ya hana, annabi ne ya hana. Wanda aka turo da sallah ka sallah shi ya gaya maka, ya ce in ka tashi zuwa ka to kana nutse, banda wannan fa fa fa. To amma wallahi na rasa abin da yake damun al'umma, wannan gaggawar wai saurin me muke ne garin fa sauran ka ba za ka ji ka rame ba, kana ta wannan shegen gaggawar fa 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 fa, ka ba abubuwan nan a nutse. Allah ba garaje yake so ba, ba garaje ta shedanci. At-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. In ka ji ajala gaggawa kuma alhali kuma dama wa kana al-insanu ajula, haka dan adam yake, sarkin gaggawa, shi shaf shaf, komai nasa sauri sauri, shortcut. Sauri kake na zaka saurin da babu wurin zuwa, ka ba a hankali dan ka rabota ka samu lada, ka samu alkhairi mai yawa bala. Amma dandanan sauri ya samu daidai ne bai ba, ina babu yanzu wannan matsala ce, wallahi matsala ce. Saboda haka mu yi taka tsantsan. Wa aqamu sala, suka tsayar da sallah. Abu na uku, wa anfaqu mimma razaqnahum, suka ciyar daga abin da muka azarta su, inji Allah, sirran wa alaniya, sun yi a ɓoye, sun yi a bayyane, ba a san suna ciyarwa ba. Wata ran an ci karo da su sun bayar, an gansa suna kiran almajirai ku taho, ko sun miƙawa ne, to a ɓoye ma sun yi. Masu irin wannan halayyar guda uku, Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabur. Suna haɗuwa da wani kasuwanci ne, suna samun wani kasuwancin da babu tasgaro a ciki, wallahi ba hasara, ba a faɗuwa.
Ba a faɗuwa. Duk kasuwancin duniya ko ka san murginawa ake yi, wata ran a juyo sama, wata ran kuma a juyo baya, saboda an faɗi, an samu matsala. Amma wallahi banda wannan, ka karanta littafin Allah ko ka taimaki masu karatun littafin Allah, mahaddata Qur'ani, almajirai, alarammomi, gwanaye, mahirai, kake taimaka musu, Allah ya wulaƙanta ka? Ba za ka wulaƙanta ba. Ka tsaya kake sallah mai kyau, kake bata lokaci, an ce hayya ala salah, hayya ala falah, ka bar abin da kake yi ka tafi, kika bar abin da kike, kika ɗauke ta da muhimmanci, kuma kika yi ta da tsari, ba sauri sauri ba, ba a jigace ba, ba a wahala ba, ba da kasala ba. Sannan wannan ciyarwar, ba mu koma muna biye wa wannan son zuciya na ruwa tsiya da kowa ruwa ta riga ta gama ratsa shi, ta ci kwaikwaye shi, ta hana shi. Kana ji kana gani kana da abin, amma wallahi kana rowar, kana kyamatar ka bayan ba za ka yi bayarwa ba, kai wa kanka. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Duk wanda ya rowa, in ji Allah, Allah ya ce wallahi kansa yawa. Wallahu al-ghaniyyu, Allah da ya ce ku bayar, shi da za ku ba, to ku sani wallahi mawadaci ne. Wa antumul fuqara, ko kuma ku ka tashi a zero, ba ku da komai, bankan fayo, talakawa, talauci ya baibaye ku. Duk abin da kake jin takama da shi na cewar ka kana da shi, amma Allah ce talaka ne kai, amma shi mawadaci ne. Wa in tatawallaw, idan kuka juye baya, duk wannan bayanin da ake ta yi, an ce ku bayar dan ku ci da bayan Allah, ku taimake su, kuka ki, to yastabdil qauman ghayrakum, sai ya canja ya kawo wasu mutanen da ba ku ba, wasu sababbi fil Allah zai kawo. Shi yasa wallahi malam, idan ka lura don abin da ake na alkhairi, idan ana cewa a tashi ayi, a tashi a yunkura, ko kayi ko kar kayi, kana kallo zaka ga ana yi, ba fa za a fasa ba. Kuma wanda bai kai ka ba kuma ga ana yi da shi. To dan Allah, wani irin wazi kake so a yi maka? Me kake so a gaya maka? Da ya za a yi a fahimtar da kai ka gane? Ai an gama maka, tunda in ma baka yi ba za a yi. Kana kallo kuma ana ci gaba da yi, kuma har yanzu kai ka kasa fahimta, ba za ka shiga cikin tsarin ba. Tsarin alkhairi ya sauri, kuma in ka yi da zama sake ƙara, gobe aka dawo da ɗa, baka da hasara. In ba haka bai ce yastabdil qauman ghayrakum, sai ya canja wasu mutanen ya kawo ba ko ba, kuma sun mala ya kunu amsalakum, ba za su zama to masu irin halin ku ba. Su mutanen arziki za a yi, ba sa jin komai. In za a zo sau 100 a ce su kawo, wallahi ba su ba rai ba, kuma daɗi suke ji. Nawa ne yanzu muke da su bayan Allah da za su ɗauki abu su bayar? Wallahi an dawo sai ka ji, ni wallahi ina jin daɗin a zo a gaya mun, ina jin daɗin a nemi in taimaka, ni ƙauna ta ake da ake zuwa a same ni a ce bayar. Amma malamin wani yana ɓoyewa, wani yana shan kwana, wani yana canja layi, wani yana murtikewa. Da ka taho ya taho ya san matsalar masallaci ka kawo masa, kawai sai ya ga mala ya canja fuska. Da ka taho ya taho matsalar marayu za ka ga masa, kawai sai ya ga yana kumburi. Wai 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 ba da fuska ba, kar kai masa zancen. An kiyaye maka shikenan, launa da kuɗinka. In ka mutu a kai ka da kuɗin, ranar kiyama a ganka da kuɗin, ba shikenan ba. Allah ce ka kashe su a nan. Kuma shata ma da ya tashi ya ce me kuɗi a kashe su ta wace hanyar? Da hanya mai kyau. Wace ce hanya mai kyau da Allah? Wallahi hanyar sadaka, hanyar sadaka. To tuni shi ya riga ma shi ma ya gama wannan bayanin, kuɗi a kashe su amma ta hanya mai kyau. Wallahi ka bayar a more shine kai ta hanya mai kyau, saboda wannan ne abin da zaka je ka ɗauka. Sani mai bango ya faɗa shi ma, ya ce Allah ya aiko da naira, ya yi sadaka, ya yi kyauta, ya ji daɗin rayuwarsa, ya ji daɗin rayuwarsa. Ashe in kai sadaka kai kyauta, wallahi da zuwa kake samu alheri ya zo maka. To duk waɗannan abubuwan da Allah ya dinga shimfiɗa mana, yake ta haska mana, yake ta ba mu, wallahi mai jin daɗin mu, morewar mu, sassauci gare mu, nishaɗin mu, kawar da fargaba tare da mu, wannan fa shine wai abin da ake ta mana. Amma sai kaga cewar alkhairin yana kiranka, kuma kana janyo ka zuwa ga alherin, kai kuma kare masa bara'a, kana babu kai babu shi, kai ba ka so sallar kaki, karatun alkur'anin kaki, Zikirin nan fa, zikirin nan fa, ya buɗe baki ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, da sanin me yake yi kuma da nutsuwa da komai, da cewar yayi niyyar ya zikiri a wajen Allah, yana faɗin afdalul zikir domin ya samu dacewa a wajen Allah. Wallahi malam, sai dai kawai a wani dalili ko in gajiya ta yi gajiya ya yi miƙaci la ilaha illallah. Wannan dalilin ne ba shi yasa yi wannan salatin, shi yasa yi wannan tahlilin da yake yi. A ka ji salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, to nan ma wata mai kai in ka ji ya ce bismillah, to tashi zai ko kuma so zai zauna. Ko ka je na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a to wani karo ya gano ko kuma a shi ya dake dutse da kafarsa ya yi tuntube, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma yanzu duk wannan wahalar rayuwa don matsalolin da suke kunno mana kai, don maganar Amerika da ake gata nan gata nan ta fatan karo, ga matsaloli birjik sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa, amma har yanzu ko a jikinka baka istirja'i, baka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, baka la hawla wala quwwata illa billah. Ka manta da Allah, ka rabu da Allah. In ka ƙyale Allah ko kai juya wa Allah baya ko kai nesa da Allah, sai Allah ya fi yin nesa da kai, sai rabu da kai. Amma wallahi nemo shi, ka tana da shi, ka nemi agajinsa da tallafinsa, ka sha mamakin abin da zai maka. Wallahi malam, duk wannan wahalar, wallahi mu muka bar Allah, shi yasa Allah ya bar mu. Muna ta kuka, muna ta tsitsi, muna ta waye kaza, ku ta duk ihun ku ku gama, amma mafitar gata nan, shi da kansa ya ce gata nan, la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ba zai canja ba, ba zai sauya ba, ba za ku ji daɗin rayuwar ba, ba za ku more ba. Wallahi sai kun canja, sai kun canja salon ku da tsarin ku. Kuma ba wani abu ba ne, a'a, yanda muke bin sa ko kuma dokokin da ya saka mana, muka yi fatali da su, muka yi murgina su, muka mai da su ba komai ba. Wani fashi fa sabon Allah ado ne a wurinsa. Gashi nan kullum matan nan da muke ta gaya musu, kuna da kunya, ya kamata ku zama masu kunya, ki mutunta kanki, ki san kanki. Amma wallahi malam, da yawa yawa abin da za ka gani a social media nan, wallahi takaici malam. Bahaushiya, bafulatana, yar arewa, yar garinku ko yar ungoku, amma wallahi tallahi sai ka ji takaici da damuwa malam. Ka ga mace ta fito jikinta a waje, ba ta jin kunyar kowa, ba ta tunanin gobe, ba ta tunanin 'ya'yanta, ba ta tunanin gidansu, ba ta tunanin a'a kar ta ja mai abin da ake cewa ɗan kuka ya janyo uwarsa zagi. Duk ba ta tunanin wannan. Kawai saboda za ta yi trending, za ta samu mabiya, ita account ɗinta zai cika da mutane, daga nan za ta dinga samun kuɗi masu yawa. Sai ta wannan hanyar ake samun kuɗi. Su Alhaji Aminu ɗan tata ta wannan suka samu kuɗi, su Dangote ta wannan suka samu kuɗi, su Abdul Samad ta nan suka samu kuɗi. Duk wani mai kuɗi ko na cikin unguwarku ne da haka aka ce ya yi kuɗi. Ba da haka ba ne, ba da rashin kunya da rashin mutunci don kawai za ka samu waɗanda za su zo su yi maka ca saboda ba Yahudi zai turo maka wani abu shi ke ne ya samu wa kuɗi. Allah ya shirme ne, shirme ne wannan. Don haka miwa kanmu da kanmu faɗa, miwa kanmu faɗa, miwa kanmu muhasaba, matsaya mu dinga aunawa me muka yi mai kyau, me muka yi mara kyau. Sai tsabar murnar shekara yanzu gaba ɗaya ku duba yadda mutane suka wani lalace. Yaron ka shekara ɗaya, wai wai ya shekara ɗaya, sai ka je ka yi saye-sayen kek 30,000, 60,000, 100,000, ka yi wani soye-soye, wai aika wa dangi da yan uwa, wai murnar cika shekara ɗaya. Kuma ga marayun ana cewa ka taimake su, ka hana su kosisi. Yanzu da Allah me ya karuwar ka da wannan? Ko kai da ko kar ka yadda, wannan harka ce dama ta Yahudawa, dama su suke yi, su ka kwaikwaya. An ce ai taimake yan Islamiyya ka ki, amma yanzu gashi na yana birthday a gidansa, wai yaransa. Da wani shirman wofi, wai ya yi aure yanzu shi da matarsa shekarar su 10. To bari wai ya yi gayyar wai a zo wai taya murna. Taya murna me? Ka samu ku ƙara sa ku gama lafiya, ku shiga aljanna tare da kai da matar. Kawai kana son kanka da arziki. Kawai sai tsirfar tsiya mala. Yanzu da addinin ne ya ce a ina rantse da Allah ba zai ba. Wallahi ba zai ba. Na? Ga sanan duk wannan sa ankon dama duk sun kallafa kansu. Da shi wannan ankon ba shine za a dan kawo mace a dan bata dan gudunmuwa a ce ga biki ko an dan bata wani abu za ta dan hada. To yanzu saboda haka shikenan ba za a bata ko sisi ba, ta yi antamfa, ta yi anko.
Kuma akwai ma na faɗa maka yanzu gashi ne ya zo ya fara shiga ta tsiya. Jiya na tafiya kan hanya, wallahi na ga wasu duk da fararen kayan da kasan sun fito daga coci. Wallahi da farko na ɗauka daga coci suke. Saboda wata dogaye fararen riguna ne duk gaba ɗayansu hakan nan suka yi shiga. Da ɗan kwalaye farare. To ka san 'yan cocin nan dama haka za ka gansu dama sun sa su za su shiga coci ake sa ɗan kwali. To sai da na ga abin rukuni rukuni rukuni, to wannan sannan ne wallahi na fahimta ashe biki ake yi, anko akai. Anko akai. Allah ya sauwaƙe. Komai namu ba mu da namu, don mun kore namu, mun fatattake namu, komai sai kawai shirme da shiririta. Waɗanda su ba sa wannan me ya same su, me taɓa aurensu, me taɓa tarbiyyar gidansu? Amma kai ka zo shikenan sai shiririta, an zo an kunna kendir, an yanka wani kek, ka tara mutane, ka yi menene, yo yan uwan naka ba sa neman gudunmuwar da ya kamata ka ba su. Allah sauke. Allah ya sa mu gane, kuma Allah ya sa mu gyara. Ba shi kenan ba, mu dai yana mu faɗa ne kawai, mun faɗa. Wanda ya ji ya ɗauka ya gyara shi kenan. Wanda ya ƙi ya watsar kansa. Allah shirye mu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka yi wa rayuwar mu albarka. Allah ka raba mu da ɓata. Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah ka taimake mu. Allah ka shirya da mu, ka shirya da yayanmu, ka shirya da matasanmu, ka ƙara mana lafiya da zama lafiya, ka haɗa kan shugabanninmu, ka zauna da su lafiya, ka ba su ikon yin jagorancin da Allah yake buƙata, ka sa su yi lafiya kuma su gama lafiya, ka kawo aminci da arziki da albarka cikin garuruwanmu da gidajenmu, ka tabbatar da dukkanin alkhairi gare mu baki ɗaya. Marasa lafiya ka ba su lafiya, masu lafiya ƙara inganta lafiyar su, ka samu dace duniya da lahira, ka sami kyakkyawan ƙarshe, ka gafarta magabatan mu, iyayen mu, malaman mu da surukan mu da yan uwanmu da sauran al'ummar mu, maƙotan mu, duka yafe musu ya Allah. Ka kyautata mu bayan tasu, da mu da su ka tara mu cikin rahmarka. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.